Maganar ciyaman party ya ci amanar mu, ya cuce mu, mu ba mun shi, mun aje shi. Mu da magoya bayan mu da al'ummar mu na Mafara Local Government da mazaɓa 11, mai girma gwamna, Allah ya gwada mana 18 ga watan March zai ga ruwan ƙuri'u.
Daga yau mun riga tahiya ta Tukur Dan Fulani Foundation, ni dai mun aje ta, mun ja mata layi, mun kama gaban mu, bai kama gaban shi da bai kamnan mu, mu kuma mu muna Allah ya sani muna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yau ina wa Allah godiya, ranar Litinin 13 ga wata na ziyarci wannan gidan talabijin mai albarka a cikin wannan shiri na Siyasa Riga 'Yanci. To alhamdulillah, abin da ya kawo ni wannan gidan talabijin naku, Malam Ishaq, na zo ne in haɗi shakwata ko can an ce siyasa riga 'yanci ko siyasa a don gari. Mu dai magoya bayan Honorable Tukur Dan Fulani muke mai katako a ƙaramar hukumar Talata Mafara. Mun bi shi tun ran da Allah ya gwada mana mai daraja gwamna Right Honorable Bello Matawalle Bardan ƙasar Hausa ya ci, Allah ya ba shi wannan mulkin jihar Zamfara. Abinda zan ɗan takaita ma, tunda abu ne wanda muka zo mu ɗan yi ƙorafi, muna cikin waɗanda muka rako shi mai girma coordinator ɗinmu a Maryam Hall da Honorable Tukur Ɗan Fulani da ce da sakataren shi mai girma chairman. Tun wancan lokacin muna PDP muka rako su, aka ƙaddamar da su da sakataren shiga da suni Birnin Magaji da Balan Bayes. Mu daga yankin Mahara ina ganin mun zo mu huɗu, muka zo aka yi wannan ƙaddamarwar, muka je muka ci gaba da buɗe siyasar wannan foundation ɗin namu. Don ko da muka zo siyasar tamu ta Mahara da Allah ya ba mai girma Bello Matawallen Maradun, gwamnatin jihar Zamfara rabe-rabe take. Muka zo, Allah Malam Isa ga ina faɗa ma, muka je ward 11 da a gare mu, muka je da polling unit, muka gyara structure ɗinmu, muka kai muna kai ziyara ga gidajen waɗanda suke manyan 'yan siyasa da Allah ya ba mukamai da waɗanda muka ganin jigunoni ne, muna shigowa da su cikin tahiyar kuma suna jin daɗi. Amma daga ƙarshe an ce yaba kyauta tukuici. Wannan bawan Allah muna biyar shi, muna yi mai biyayya, muna kare mutuncin shi. Ba a wuce shekara 1 da wata 5 ba ya zo ya anshi wani haziƙin ɗan siyasa wanda yanzu shine coordinator ɗinmu. Kowa ya san an ka ce me yako ko Rabi'u Bala mu Gyambo Mahara, an san shi ne. Aka karɓe shi ta bypass, mai girma CP ya biyo bypass ɗin Mahara, muka tara 'yan mashina ana sai Alhaji Tukur Ɗan Fulani, sai Alhaji Tukur Ɗan Fulani. Ni da coordinator ya kira mu lokacin akwai Honorable Abubakar Musa Mai Nera, shine kantoman ƙaramar hukumar Talata Mafara. An karɓe shi gidan, an karɓi mu, ya zo gidan a karɓi mu, an karɓi mu Gyambu a gidan permanent secretary Alhaji Abubakar Muhammad Barmu. Ya ce mana to abun da muka yi mai sai da ya dawo ka faɗa ta, ya ce yanzu shi mun ka biyo bashi. Shi chairman ya ce yanzu shi mun ka biyo bashi. Ya ce lallai ga ƙungiyar foundation ɗin gana ta yana da ƙarfi. Ba zan manta ba, akwai chairman ɗin wanda aka cire, wanda aka coordinator na Tukur Ɗan Fulani, ya ce Sani Mafara haka ashe aka kuka yaɗa manufar ta ga. Ya ce gaskiya babu inda mun ga structure ɗin tana da kyau irin haka. Ni ce to mu harakan Matawalle, mu 'yan Matawalliya muke tun 2010, tun mai girma gwamna Bello Matawalle na reps muke biyar ta shi tun daga biyan garkuwar matasan Hausa. Duk wani jigo da ya zauna tare da Bello Matawallen Maradun, tun daga Zannan Gusau har ɗan Jare Kwatarkwashi har ɗan Madani, ɗan Malikin Maradun, duk mun yi zama tare da su. Amma ina faɗa ma Malam Isa, to amma daga ƙarshe babu adalci, babu kulawa, babu tausayawa. Kai wasu har suna yi mana zunɗe, suna jihon mu cewa mu yaran Tukur Ɗan Fulani mai katako muke, ciyaman na fati ba a taimakon mu. Sannan shi coordinator ɗinmu an watsar da shi. Akwai har sakataren mu wanda da ya ga babu adalci ya koma sakataren foundation ɗinmu ne, kowa ya san wanda aka yi ce mu Mahi Malam Full Mafara, dan gwagwarmaya ne. Da ya ga babu adalci ya aje tahiyar nan ya koma PDP. Yanzu wanga lokaci da naka faɗa ma, shi a sakataren jam'iyyar PDP. Aka taho mai girma ciyaman ya ni abinda na hasashe ke bani, abinda wasu ke ɗauka lokacin muna yin ta da su, suna cewa ciyaman na fati ciyaman ne yan Gusau kawai ya sani, bai san da wasu ba. Muna cewa a'a, mai adalci ne, mai taimako ne zuwa ga kowa. To amma yanzu mun gani.
Yanzu Malam Isa, abinda nake son in tambaye ka ko al'umma su jiya masu gani, yanzu an yi zaɓen mai girma shugaban ƙasa, wallahi sun matallahi polling unit da aka gare mu da mazaɓunmu ko ina sai da mun kasa membobi na Tukur Ɗan Fulani Foundation su tsaya ga polling unit domin mu ga cin nasarar APC, cin nasarar muna. Amma a taƙaice, ko shi wanda a coordinator ɗinmu na yanzu, Rabi'u Mugembo, wanda mun kawa mu baya'a aka mai da shi coordinator sakatare, so guda yin gama zaɓen ga mai girma ciyaman ya kira shi, ya ce mai, "Kai Mugembo, ya Mahara?" Ya ce, "Allah ya taimake ka, Mahara zaɓe na nan na zuwa, ana zaɓen Asiwaju, ana zaɓen Excellency Abdulaziz Yari, ana zaɓen Isa Mamman Anka." Before haka da yin haka, sai da mun kai meeting gidan tsohon coordinator, muka yi meeting gidan shi, muka tabbatar ma uwayenmu ne mata muka tara, muka ce in sun ka zo aka ba su ballot paper guda uku ɗin nan, duk APC za su zaɓi. Bayan mun gama, muka je gidan shi coordinator sabo, ya ce taro ya yi kyau, ya ce to ku bari ku ji, bari mu kira mai gidan ga namu mu gani ko zai ɗauki waya. Wallahi gabanmu ya kira shi har sau uku babu ɗauka. Ya ce to a bari, bai ɗauka ba. Ya ce ko commitment sun yi mai yawa.
Amma kila ba akwai uzuri ba kai sakatare, ko yawan kila yawan jama'a ya sa bai ɗauki waya ba.
To shi ma haka ya faɗa, amma daga baya ai kaga idan da muhimmantawa da karramawa da girmamawa, ya dace ya biyo ya bugo mashi. Babu wannan, babu wannan. Sannan shi coordinator din ya tabbatar mana sadda an kai sulhu, ni ina cikin wanda ni tashi a madadin shi tsohon coordinator, sakatare na yanzu, ni ce mu mun bi Allah, mun bi manzon Allah, mun bi shi, tunda mun gane kowa an ka ce mawa Alhaji Rabi'u Mugembo Mahara Local Government ya san wanda a shi mutum ne matashi kuma mai jini a jika, wanda in ya ce zai yi abu zai yi. Muka zo, ina faɗa ma Malam Isaka, muka zo muka yi tahiyan nan. Shi Rabi'u Mugembo abun da ya faɗa mana alƙawali guda uku, akwai dattawa har ɗan shekara 70 akwai. Rabi'u Mugembo ya ce to ya shirya liyafa, aka zo 'yan social media da aka gayyato, aka sallame su, aka sallame mutanen karkara, aka ce a yi sauri a koma gida tunda lokaci ne wanda akwai matsalolin insecurity ga hanya. Rabi'u Mugembo abin da ya tashi ya ce ya gode ma Allah, yana godiya ga Allah, kuma ya ga ƙoƙarin da sakataren shi Sani ya yi, tsohon coordinator. Ya ce mai girma CP ya yi mai alkawali guda huɗu. Ya ce za a zo, duk mai bin hanyar Sokoto zai ga kusa ga General Hospital akwai signboard na office ɗinmu. Mun yi, ya ce mai girma CP ya ce za a kawo mana kayan kiɗa, kuma dole ne duk ɗan ƙungiya ya zan zauna nan. Muka zauna tun daga azuhur har isha'i, ya zan zauna a office ɗin nan, mu ɗaya adda babban signboard. Sannan ya ce za a bada mukami na SSA da SA ƙarami, sannan za a bada mashina, sannan kuma za a ba uwayenmu mata tallafi na kayan sana'a. Amma duk da ƙarshe wallahi babu abun da mai girma ciyaman ya yi mana, ya kaɗa mu cikin kwandon shara, kuma da ƙarshe ya samu cikin dustbin, ya kaɗa mu kwalbati, bai sauraron mu. Shine samu ka ce bari mu zo wannan gidan TV mai albarka mu haɗu ƙorafin mu. Mu ba a yi mana adalci ba, babu adalci ga wannan tahed. Mu muna bugun gaban yaren shi muke, amma mu ya aje mu yan garin su kawai, Gusau Local Government su ya ka ɗauka, yan Mahara Local Government ya aje su.
Bari in koma ɓangaren shi coordinator. A Malam Sani Talata Mafara, za ka kan ƙari akan magana da shi a sakataren watsa labarai na wannan ƙungiya?
So to alhamdulillah, Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Sani Muhammad Talata Mafara, wanda aka fi sani da coordinator na Tukur Dan Fulani Foundation na garin Talata Mafara Local Government. Alhakikanin gaskiya, kusan duk abin da ka je sakataren watsa labarai na wannan ƙungiyar ya faɗi haka yake, domin duk gwagwarmayar da muka yi ta tahiyar nan da shi aka yi ta, da shi aka zo aka ɗauko ta a Gusau a Maryam Hall. Mai girma chairman party shi ya bani certificate da hannuna da hannun shi, a gaban mutane aka yi, a gaban duniya aka yi. Tun da muka karɓe ta, me ya kamata mu je mu gami ta kumsa? Muka ɗauki amana tsakani da Allah, muka rungume shi. Duk wanda an Mahura ya san abin da muka ɗauki mai girma Tukur Fulani Mai Katako, ya sai da muka yi gwagwarmaya, ba mu nan, ba mu nan, ba mu nan, lungu da saƙo, babu inda ba mu shiga ba. Idan akwai wata ƙungiya da ta tallaci mai girma ciyama a garin Talata Mafara, a kawo mana ita wadda ta wuce tamu. Muka yi, mu ne zuwa jana'iza, mu ne zuwa nan, mu ne zuwa nan, muna cewa mai girma CP ya turo mu, ga abin da ya ce, kuma mutane su ji daɗi su sa albarka. Ba zan manta kalamai na wasu manyan-manyan 'yan siyasa cikin garin Talata Mafara da muka zo ba, irin Alhaji Abubakar na Gwaggo, irin Mai Yara, Irin Abubakar Musa Mai Naira, shi muka fara kai masa certificate lokacin da muka zo. Ya ba mu ƙwarin gwiwa, ce zai sa hannu, zai taimaka ga wannan tahiya, kuma muka ɗauko aiki haika. So amma da ƙarshe me muka zama? Ga mun, kamar yadda ka ji ya faɗi, an share mu kwandon shara, an yi mene. To dama ita abu siyasa turba ce, ba don shi muke siyasa ba. Mu Matawalle muke tun can azal, kamar yadda ka ji faɗi, tun BM garkuwar matasan wasu muke yin Matawalle, tun muna mitin da adduna, wallahi tallahi cikin wurin mazaunin mu a ƙofar gidana ake yi na tafiya ta yi. Idan zan taya siyasa na ɗauko amana, zan ɗauki mutane haziƙai waɗanda ke iyawa. Kowa ya san marigayi Zubairu Aljazira, shi ya yi man sakatare a wancan tafiya ta BM garkuwar matasan Hausa. Yanzu kuma an san wannan ɗauko Malamfu, shi na ɗauko a matsayin sakatare na. Yanzu yana barin mu saboda rashin adalci. Ya mun haɗa report, mun je gidan wannan, mun je gidan wannan, domin mun isko Mafara cikin wani yanayi. Ko da muka karɓi wannan ƙungiyar, muka zo wannan gida, muka zo wannan gida, muka zo wannan gida, muna faɗa masu cewa mai girma Tukur ya aiko mu, ya ce don girman Allah ku haɗa kan Mafara. Wannan gidan Dr. Sha'aya daban, gidan Abubakar Musa Mai Naira daban, gidan wa ga nan, gida gida, rabe rabe. Muka yi ƙoƙarin muka jawo hankalinsu, kuma sun fara fahimta. Amma bawan Allah ne kasa ba mu audience, muka kama ya kasa ba mu audience, balle ya ga me muka yi. Wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ya bata ma sakataren mu na wannan lokaci. Ya bari, yana bari PDP ta anshe shi, ta bashi sakataren jam'iyya na wannan karamar hukuma ta mu ta Talata Mafara. Yanzu shine wannan, ba wannan ba ne, duk wanda ke Mafara ya san abin da muka yi. So a takaicen takaita, mu ba banza ba ne, kuma ba sakarkaru ne, kuma mu yarda cewa banza muke ba, kuma mu yarda cewa sakarkaru muke ba. Don haka muka ji cewa ya dace mu zo mu wada korafin mu, duk hanyar da aka bi mu isar da sako domin ya kai gare shi, wallahi mun bita. A bambancewa bai a wuce wasu sati 2 ba, Mai Naira ya kira mu saboda ya ga mai wani mu shawarwari sun yawa. Ba zan faɗi wannan shawarwarin ba, amma dai ya jiya take ta jiya ya kira ne, ya ce ya rantse Allah zai intervene akan wannan abin, za a cimma ƙarshen matsala. Da shi aka haɗa baki aka ya ƙyale mu, ya faɗa musu ba su yi ba, ba mu sani ba. So don haka mun gaji. Daga yau mun riga tahiya ta Tukur Dan Fulani Foundation, ni dai mun aje ta, mun ja mata layi, mun kama gaban mu, bai kama gaban shi da bai kamnan mu, mu kuma mu muna, Allah ya sani muna kamnar shi, kuma da amana muka ɗauko shi. Wallahi duk ta yana mun da amana muka ɗauko ta. Babu tallafi, mun yi jesi, mun yi billboard, mun yi bana, mun yi me, mun har shago mun kama namu na kamin wannan na Alhaji Rabu Gambo, mun yi namu ai kamin wurin. Amma ina babu kula. Idan Sule biyar ta taɓa hana mu haɗa mu da shi yau, gobe gaban Allah in biya shi. Shekara 4 muna wannan wahala, mai babu abin da ba mu yi ba. A lokacin da zo an san mu Gambo rago muka sayi, yaya muka yi bai sani ba. Mun yi motoci mun zo har kowar gidan shi, yana hitowa ya satin tek. Ka faɗa mai inda kana ciyaman, ciyaman ne na ruwa, ciyaman ne na what, ciyaman ne na local government, ciyaman ne na jiha gaba ɗaya. Ya kamata ya rungumi kowa, ba garin ku sau ɗaya ke ciyaman ba. Ya kamata ya rungumi kowa kuma ya dibi ayyukan da muka yi mashi. Ba ayyuka muka yi na banza ba, ba ƙarya muka yi ba, ba zuwa muka yi neman takara ga wani ba. Duk muka zo ya tambaya ja, ya tambaya a cikin garin Mafara ya ja me muka yi, sheri ne muka yi koko alheri muka shoka mai. So mu kuma ba za a yada mana ba, babu maganar alheri ba ta kota so ba, ko na gode babu. Kaga ta siyasa ba za ta yi haka ba. So siyasa turba ce, idan wannan bai ƙaunarka, wannan na jiran ka. So shi yasa muka ce ni dai ya kamata mu zauna, muka zauna muka yi mutum kai mun dai ja layi, tahiya ta Tukur Dan Fulani mun haƙura da ita.
Bari in dawo shi kan shi ɓangaren shi a sakataren watsa labarai. Shin a daidai wannan lokaci ana gab da zaɓen gwamna a jihar Zamfara, bai wuce sura 'yan kwanaki ba. Menene matsayin ku? Shin kuna nan a matsayin 'ya'yan jam'iyyar APC kuma magoya bayan Tukur, ƙarƙashin Tukur Ɗan Fulani, ko menene matsayin ku? Menene sannan wani saƙo kuka so ku isan ma magoya bayan ku da ke can Talatan Mafara?
To alhamdulillah, Malam Isa, na ji daɗin wannan tambaya. Mu muna nan APC, kuma mu ko can Tukur kaddara ce wadda ka san da Allah ya tsara abu, babu wanda ya isa ya yanke shi. Allah ya tsara mu yi hulɗa da shi, mun yi hulɗa da shi shekara 4 ya ba mu mai girma CP. Mu ko ce 'yan Matawalla muke. Duk wanda ka je Mafara, in yi ma wani misali, ko ka ce Bashar na Sani Soni, ko ka ce Bashar PDP tun lokacin mu ne. To har gobe muna nan mu ƙarƙashin ta yadda muke yi, ƙarƙashin ta Bello Matawallen Maradun muka yi. Mai girma gwamna mu shi muka yi. Mu yanzu Malam Isaka, in za a ɗauki His Excellency Bello Matawallen Maradun, to za a ɗauki mai girma chairman party? Bai yiwa. Mai girma chairman party ya nuna alƙibla ta, ya nuna mu abun da yake nuna mana, mu 'yan Zamfara ta yamma muke, shi ko Zamfara Central yake. To mu mai girma Bello Matawallen Maradun ɗan garin mu na, ɗan zone ɗin mu na, ɗan yankin mu na. To alhamdulillah, Malam Isa, da kai ma wannan tambayar.
Mu muna nan goyon bayan mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun, shi za mu yi, shi muka yi. Amma magana ciyaman fati ya ci amanar mu, ya cuce mu, mu ba mu yi shi, mun aje shi. Mu da magoya bayan mu da al'ummar mu na Mafara Local Government da mazaɓa 11, mai girma gwamna, Allah ya gwada mana 18 ga watan March zai ga ruwan ƙuri'u. Ita haraka babu wani fati wanda zai kai ga APC. Kuma muna fata Allah ya gwada mana abubuwan alheri da Bello Matawalle ya ɗauko ya ci gaba da su. Amma magana wani ba zan ko haɗi suna ne ba, dan ni an na mance da shi. Wanda ya mance da ni, Malam Isaka, ni ma na mance da shi. Mun bar shi ya ban mu. Fata Allah shi gwada mana ya taimaki mai daraja gwamna, zaman lahiya da yakan nema da yalwar arziki Allah shi kawo cikin jihar ga.
Daga ƙarshe, coordinator Malam Sani Mafara, me za ka ƙara da shi, ko kuma wani irin fata alkhairi gare ka ga magoya bayan jam'iyyar APC baki ɗaya?
So alhamdulahi, fata alheri dama mu cikin shi muke, mun daɗe muna yi tun ba a kai ga gwamnati ba har Allah ya kai balle yanzu. Abinda ɗaya za mu ƙara kira ga al'umma, su tashi tsaye, su jajirce a ci a zuba ma Dr. Bello Matawallen Maradun ruwan ƙuri'u over, saboda abin da ke faruwa mun ga ayyuka na alheri wanda ya ɗauko. To a yi ƙoƙari musamman ya kai su daga illin so su zura mana idanu. Da izinin Allah abubuwa mun sani za su canza, za su hauya. Akwai 'yan kurakurai, amma dai mun sani da izinin Allah za a gyara. Amma magana ci kawai da ka ji na faɗa ma shi magana chairman party ta ta mun aji, mun ja layi, mun dakata, mun saurara, ba mu bash, saboda bai kaunan mu, mun zura mai idanu. Amma ya sani, ya sani Allah bai kwana, kuma mun bashi da abin da ya mana, Allah shi mashi. Da yake dai lokaci ba zai dan ba da, akwai abu ganganu da yawa, amma dai duba da lokaci ina son dan ƙara ma da wani abu kaɗan a ɗaya haƙuri. Akwai magoya bayan mu, lokacin da duk muka yi hidima, wata hidima akan wannan tahiya ta foundation a garin Talatan Mafara, da yawa waɗanda ke zargin cewa a ina wallahi mun an so kaya wajen chairman party, wallahi mun an so kaya, wallahi babu abin da ba a yi ba. Amma da yake Allah baya zalunci kuma ba zai bar zalunci ba, Allah ya bayyana mana da wasu, wasu kuma suka gano gaskiya suka zo suka tuntube mu. Amma ina gaya ma, naira sule ba ta taɓa shiga tsakanin da Tukur ɗan Fulani mai katako ba. Yau shekara 4 muna wannan wahala tun bai zama chairman ba. Mun sa ai sabkar Qur'ani, mun ba da littafai, mun yi littafai, mun raba ma 'yan makarantu, mun je makarantai, mun je ga malamai, mun je malamai na addini, muna neman addu'a, muna neman tubariki Ubangiji Allah shi ba CP ya zama chairman party na jiha gabaki ɗaya. Allah ya bashi, ga makoma mu ga inda ya kai mu. So ba mu gwada mu ba wannan jaraba, mun ɗauke ta, mun rungume ta kuma hannu biyu. Mun sani da izinin Allah, Allah zai mana mahita.